Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu amsa muku wasu tambayoyinku game da katittika da ake yawan tambayar mu akan cewar wanne kati ne yake yi, wanne ne yake a wannan wallet, wanne ne yake a wannan exchanger. So duk lokacin da na yi bidiyo akan arbitrage ko kuma wani abu da ya shafi crypto, mutane suna yawan tambaya ta akan cewar wanne kati ne yake yi, kati kaza ina yake, kati kaza ina yake. To shine na ga ya kamata a ce na lallalubo, sannan kuma na tattambayi waɗanda suke yin harkar sosai su ma, sabida kamar yadda na gaya muku, wannan abin ilimi ne kuma yana buƙatar bincike. Wani abin za ka iya sani, wani bai sani ba, sannan wani kuma zai san wani abin da kai baka sani ba. So a haka a haka ake harhaɗa abin sai a tashi wani abu guda. So haka ne ya sa na ɗan yi ƙoƙari na ɗan tattambayi wasu, sannan ni kuma da waɗanda na gwaggwada na samo mana amsoshin wannan tambayoyi namu na katika da suke yi a wallet da kuma wasu exchanges da ake karta kati da su a wannan harka tamu ta arbitrage. So kafin mu shiga cikin bayanai, ina ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Esman TV, muna roƙonsa da ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi mana liking na wannan bidiyo, sabida liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan kuma a yi sharing ɗin bidiyon ga sauran mutane. Mun gode. So da farko dai, shi title na wannan bidiyo, kamar yadda na gaya muku, shine tabbatattun wallet da katukan da ake kartawa a kansu. Wato wallet wallet ne za mu yi bayani da kuma kati waɗanda ake yin amfani da su wajen yin arbitrage waɗanda suke yi. Sabida kamar yadda kuka sani, wani zai iya yin amfani da shi a wata wallet ɗin, in ya gwada a wata wallet ɗin kuma ya ga bai yi ba. So kowace wallet akwai yanayin irin katin da yake yi, sannan kuma za a iya samun ma katin ka ya yi kuma a the same wallet, sannan kuma wani ya gwada shi kuma katinsa bai yi ba. So amma duk da haka dai, waɗanda suka fi yawan hawa su ne waɗanda za mu yi magana a kai. So na farko dai akwai kati da muka sani na GT Bank, wanda yana da limit na $100, wato $100 ake amfani da shi duk wata. So shi wannan kati na GT Bank yana hawa TransferWise, yana hawa Advance Cash, sannan yana hawa EasyPay Ghana. So waɗannan exchanges da kuma wallet waɗanda na faɗa su ne wanda GT Bank yake hawa. Kuma ba wai na ce lallai lallai sai GT Bank ba. So wani zai iya gwada wani katin ma ya ga yayi, amma dai GT Bank insha Allahu, wanda yake da $100 ɗin nan, Mastercard ko Visa card na GT, ana karta shi a Wise, TransferWise kenan, da kuma Advance Cash da kuma EasyPay Ghana. Insha Allahu yana yi a waɗannan gurare da na faɗa. Sai kuma kati na biyu, wato Access Premium Saving Card. Kun san Access yana da yawa, to Access Premium, wato saving sai na saving card na Access Premium, shi kuma yana hawa Skrill, sannan yana hawa Neteller. Wato premium card na Access yana hawa Skrill, yana hawa Neteller. Kuma shi ma kamar yadda na faɗa, za ku iya sawa a wani wallet ɗin ma ya yi, ko kuma shi katin ku gwada shi a wata wallet ɗin ya yi, ko kuma ku gwada, wani zai iya gwadawa kuma ya ga bai mai ba. Amma dai a bincike da muka yi da kuma wanda suka tabbatar mana sun yi amfani da shi, shi Access Premium yana yi a Skrill kuma yana yi a Neteller lafiya lau. Sai kuma Access Prepaid. Access Prepaid wanda yake da limit na $3,000. Wani ma yana da limit sama da haka, shi kuma yana yi a Skrill, shi ma yana yi kuma a Neteller shi ma. Kun ga da Access Premium Saving da kuma Access Prepaid wanda yake da limit na $3,000, duka suna yi a Skrill su ma da kuma Neteller. Sai kuma Access Blue Card wanda yake da limit na 1000 da kuma Access Blue Card Exclusive wanda yake da limit na $3,000. Yauwa, kamar da kuka sani, shi Blue Card na Access Yana da limit 1000 ne, wato dala 1000 ce a wata. Sai kuma Black na Access wanda ake kira exclusive card, shi kuma yana da limit na 3000 dala, wato dala 3000. To su kuma waɗannan guda biyun suna yi a Skrill, suna yi a Neteller, suna yi a EasyPay Ghana, suna yi a CDC wato crypto.com, sannan kuma ana yin amfani da su a binary na Deriv, wato wannan broker ɗin nan na forex wanda mutane da yawa na san sun san yadda ake amfani da binary. So ana amfani da blue card na Access da kuma black card na Access a waɗannan exchanges da na faɗa, wato Skrill, Neteller, EasyPay Ghana, CDC, crypto.com kenan, sai kuma binary. So sai kuma Polaris Bank. Shi kuma Polaris Bank wanda yake da limit na dala 100 da kuma katinsu da yake da limit na 500 dala, wato Polaris suna da katinsu, akwai wanda yake da 500 dala, akwai wanda yake da 100 dala, wato mai dala 100 da kuma dala 500 a wata. Shi kuma yana yi a Skrill, yana yi a Neteller, sannan kuma yana yi a Binance. Kamar yadda wani ya tabbatar mana cewar ya yi amfani da shi a Binance ya yi. So ni dai ban dai yi amfani da shi a Binance ba, wanda na yi amfani da shi na tabbatar ya yi a Binance Zenith Bank. To amma ga shi wani ma ya ce har da Polaris ya yi amfani da shi ya yi. So kun san yadda abin yake, kamar yadda na gaya muku, wani zai iya yin amfani da shi ya ƙi, wani kuma ya yi amfani da shi ya yi. Sai kuma Zenith Bank. Shi kuma Zenith Bank yana hawa TransferWise, yana hawa EasyPay Ghana, yana hawa Binary wato Deriv kenan. Sannan kuma Visa ɗin shi wannan Zenith Bank ana amfani da shi a crypto.com, wanda kawai iya crypto.com ne yake yin amfani da Visa na Zenith Bank. Amma sauran duk za ka iya amfani da su a ko'ina. Kamar yadda na faɗa, Zenith Bank, wannan Mastercard na Zenith Bank da kuma Visa card na Zenith Bank za ka yi amfani da su a TransferWise zai yi, za ka yi amfani da shi a EasyPay Ghana, za ka yi amfani da shi a binary.com. Sannan kuma iya Visa na Zenith Bank shi kuma ana amfani ne da shi a crypto.com wanda a nan yake hawa. Sai kuma Binance, kamar yadda na gaya muku yanzu, ana karta shi a Binance wato Zenith Bank. Sai kuma UBA. Shi kuma UBA wanda kowa ya san daman su ma limit ɗinsu 100 dala ne. So akwai wata wallet da ake kira Mercuryo, wacce kusan irin yadda ake amfani da CDC take crypto.com. Mercuryo ita ma wallet ce ta crypto. Na san mutane wasu sun santa kamar yadda crypto.com take. Sai kuma EasyPay Ghana. So waɗannan exchanges su kuma a nan UBA yake amfani. Wato da Mercuryo da EasyPay Ghana duka idan mutum ya yi amfani da su a crypto.com, sorry, a Mercuryo da kuma EasyPay Ghana, insha Allahu za su. Sai kuma FCMB. Shi kuma FCMB wanda shi ma limit ɗinsa 100 dala ne, wato dala 100. Shi kuma ana amfani da shi shi ma a crypto.com, ana amfani da shi a TransferWise, sannan kuma ana amfani da shi a Mercuryo shi ma. Sai kuma Binance shi ma akwai wanda ya ce ya yi amfani da shi a Binance ya yi. So sai kuma wannan cex.io, wato sex.io, ita ma exchanger ce, ita ma ana harkar arbitrage da ita a sai crypto. So FCMB yana yi. Sai kuma Advance Cash, wato FCMB yana hawa crypto.com, yana hawa TransferWise, yana hawa Mercuryo, yana hawa Binance, sannan yana hawa sex.io, sannan kuma yana hawa Advance Cash. So wannan ma akwai waɗanda suka tabbatar mana cewar sun yi amfani da shi kuma ya yi. Sai kuma Union Bank wanda ana amfani da shi shi ma a crypto.com, sannan kuma akwai katinsu da wanda yake da 100 dala a wata, a kwana 3 za ka yi amfani da shi a crypto.com, a kwana 3 ka ci 300 dala ɗinka. Sai kuma EasyPay Ghana nan ma yana hawa. Sai kuma Binance shi ma wani ya ce ya yi da shi a Binance ya yi. Sai kuma Eversend, akwai wata wallet da ake kira Eversend, ita ma wallet ce da ake amfani da ita wajen tura kuɗi. So ana amfani da ita da Union Card yana hawa. Sai kuma TransferWise.
So waɗannan su ne dai waɗanda aka tabbatar mana da cewar ga guraren da ake amfani da su. Sannan na san wasu za su ce akwai wasu katukan da ba a faɗo ba na wasu bankunan. So mutum zai iya gwadawa duk ya gani. Kuma ko wannan ɗin da muka ce zai hau wannan kati, zai hau wallet kaza, kati zai hau wallet kaza. So wasu sun gwaggwada ne sun gani, sannan mu ma mun gwada a ciki mun gani. So insha Allahu idan mutum ya gwada zai samu, in Allah yadda za a dace. Kamar yadda na gaya muku kuma, kar mutum ya ce ya gwada katinsa bai ba, ya ce mun faɗa katinsa bai yi ba. So in naka bai ba, na wani zai yi. Sannan kuma akwai virtual card. So idan mutum yana da virtual card ya gwada normal card ɗinsa bai ba, ya gwada physical bai ba, zai iya gwada virtual card ɗinsa, ba mamaki sai ya ga yayi. So wannan kenan. Sai kuma akwai wata tambaya ita ma da mutane suke ta mana magana akan cewar ba matsala masu amfani da Zenith Bank na siyan crypto da suke yi a Binance sabida banning da aka yi na crypto. So gaskiya ba na iya cewa mutum ya yi ba ko kar ya yi. Kawai dai mutum in ya ga zai iya yi to. Amma dai gaskiya a message da suke yi suna rubuta sunan Binance, to wasu na san suna ta jin tsoro akan haka. So shi transaction na banki ba kowane transaction ake bibiya ba saboda yawan yin transaction ɗin. So abu ne dai wanda ba zan ce mutum ya yi ko kar ya yi ba. So risk ne dai, idan mutum ya ga zai iya yi to zai iya yi. Idan kuma mutum ya ga yana jin tsoro, so ba lallai ba ne. Ga wasu exchanges ɗin nan da wallet wallet waɗanda na faɗa yanzu, duk mutum zai iya gwadawa tunda shi kati ba a wallet ɗaya yake yi ba. So waɗannan kenan. Shine na ce bari na yi mana bidiyo a kai na sanar da mutane akan tambayoyi da suke yi akan wanne wallet ne ke hawa kaza, wanne wallet ne ke hawa kaza. So waɗannan dai ga wanda muka samu bayanai a kansu. Insha Allahu idan mutum ya gwada zai samu ya samu abin da yake so. So a nan za na dakata da bidiyon namu, kar ya tsayi sosai. Da fatan mutane sun gane kuma sun fahimta. Sannan kuma idan akwai tambaya da mutum yake da ita ko wani ƙarin bayani, zai iya mana magana a comment, insha Allahu za mu amsa masa. So har ila yau dai muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Esman TV, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa, sannan kuma ya mana liking na wannan bidiyo, sannan kuma a yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa. Mun gode.